Mace mai irin wannan halin ba za ta taɓa canjawa ba, kuma ya zama halinta, ba za ta taɓa canjawa ba. Na farko shi ne mace mai ƙarya. Duk lokacin da ka ga cewa mace tana da yawan ƙarya kullum, consistently, kowane lokaci tana da ƙarya, ƙarya ya zama halinta, ba za ta canja ba. Komai ta yi sai za ta yi ƙarya. Akwai bambancin da mace za ta yi maka ƙarya sau ɗaya, you understand, idan ka gano ta ba ka haƙuri kuma ta yi ƙoƙarin ba za ta sake ba, you understand, wannan ba halinta ba ne. Amma ya zamana halinta all the times tana ƙarya, to wannan ya zama halinta, you understand, ba za ta taɓa canjawa ba. Ko ya za ka yi, wannan ƙaryan ya zama part of halinta, ba za ta canja ba. Because mata suna yin ƙarya wani lokaci ba don komai ba saboda su yi protecting ɗin feelings naka. Misali, idan ta gaya maka wani abu, hankalinka zai tashi, za ka rikice, za ka damu ko za ka rabu da ita, za ta yi maka ƙarya saboda ta kare yanda za ka ji a zuciyanka, wato ta yi protecting ɗin feelings naka. Mace tana yin ƙarya haka saboda kai, you understand. Wannan na farko kenan. Na biyu shi ne macen da ba ta girmama ka. Za ka ga an ce a wannan halinta ne, ai sai dai ka yi haƙuri da ita, mu ma a gida ba ta ba mu girma, mamanta ma ba ta ba shi girma, ba ta ba babanta girma, sai dai ka yi haƙuri, haka halinta yake. A'a Malam Tanko, Malam Tanko, za ka ji a jikinka kuwa. Halinta ne? A'a, to ka bar musu kayansu. Za ka ci gaba da rayuwa da macen da ba ta girmama ka? Za ka iya zama da ita? Ka san girmamawa yana da muhimmanci sosai a rayuwar ɗa namiji. Idan mace ba ta girmama ka, ba ta son ka, kuma a ce ka yi rayuwa da ita na har abada a gida, za ka iya zama da macen da ba ta ba ka girma na sati ɗaya? Za ka iya zama da ita kuwa? Wallahi ba za ka iya zama da ita ba. So girmamawa yana da muhimmanci sosai a rayuwar ɗa namiji. Duk macen da ba ta girmama ka, you understand, to akwai matsala. Dole sai mace tana girmama ka za ka ji daɗin zama da ita. Amma in mace ba ta girmama, yanda za ka gane cewa wannan ba mace ba ne, halinta ne, ba mace da za ka zauna da ita ba ne, shine idan ka ji labari ko ka gani cewa ba ta girmama iyayenta, wallahi ba za ta girmama ka ba, kuma wallahi ba za ta girmama iyayenka ba. Da zaran ka ga mace wannan ka ji an ce ba ta girmama ‘yan uwanta, ba ta girmama iyayenta, to wannan red flags ne, wannan no go area ne. In ba haka ba, wallahi Malam Tanko, za ka ji a jikinka, za ka gasu, you understand. So da zaran ka ji cewa ba ta girmama iyayenta, to wannan kawai ka cika garanka da iska. Kar ka yadda ka jira wani, ka nemi shawara ma a gun wani. Saboda girmamawa shine aure. Sai mace tana girmama ka, kamar yadda na gaya maka, za ta so ka, za ta yi maka biyayya, za ta maka abin da kake so. Ya kamata ka san wannan, very very important. Na uku shine mace mai emotional blackmail. Misali, kana so ka gaya mata laifinta, sai ta gaya maka ai kai ma ka yi kaza, kai ma ka yi kaza, sai ta zarge ka da wani abun da ka yi, saboda wannan abun ne shi ya sa ita ma ta yi. You understand? Kuma kowane lokaci in za ka yi mata kurakurai, wani kuskuren da ta yi ko kana so ka gyara mata, ko wani laifin da ta yi kana so ka gyara ta, to sai ta kawo wani abun da ka yi. You understand? Ko kuma sai ta kawo wani abu, dalili kaza ne ta yi kaza. Don haka ba za ta yarda da gaskiya ba, wannan halinta ne, ba za ta canja ba. Duk lokacin da mace tana yawan yin abu, all the times tana yin abu, ya zama halinta, ba za ta canja ba. You understand? Amma idan misali ta yi sau ɗaya, wani lokaci ka yarda ta gyara, wato akwai abun da bambancin da mace tana yin kurakurai, in ka gyara ta a hankali za ta gyaru. Akwai kuma bambancin da mace ta yarda wannan abun da take daidai ne, ya zama halinta, wallahi ba za ta canja ba. Na huɗu shine macen da take karya tsarinka da dokokinka. Misali, kai ba ka son kaza, sai ka ga ta yi, you understand, sai ka ɗauki mataki, sai kuma ta ɗauki zafi da kai, ta ɗauki malice da kai, ta daina maka magana, ta ɓata rai, ta ɗauki zafi da kai saboda ka ɗauki mataki akan wani abun da ta yi. You understand? Kai kuma saboda son da kake mata sai ka je ka ba da haƙuri. To wannan tana karya tsarinka da dokanka. Sai dai ka bi ta, wato ita ba ta yadda ta bi umarninka da jagorancinka ba, ka yi controlling ɗinta, ita ba yadda ta bi tsarinka ba akan waƴansu abubuwan da kake so ta yi, ita ba za ta yi ba, sai dai ka bi ta a haka. Oh boy, wannan za ka zama mai haƙuri, sai dai ka zama mai haƙuri. Amma wallahi ba za ta canja ba. Wallahi ba za ta canja ba. You understand? Na biyar shine mace da take da taurin kai. Shi taurin kai wani abu ne wanda mutumin da yake da taurin kai yana saurin fita kanka, especially mace, because mata an san su feminine, masu sauƙin kai, masu laushi, masu taushi, Masu magana da a hankali, masu magana mai daɗi, masu biyayya, masu saukar da kai, wanda ba su da faɗa, ba su tada hankali, ba sa musu. Duk wani abun da an zama an ce maka harder ne, masculine, ba sa yi. Because in tana yin abu masculine, tana abu kamar namiji, za a ce wannan namiji ne. A'a, ita tana yin abu kamar mace. To in tana da taurin kai, tana abu kamar namiji kenan, za ta ishe ka. A'a, kai ka auri namiji ne a gida, ka haɗa namiji biyu, kai kana da taurin kai, tana da taurin kai. An zama maza biyu ka aura a gida, kai namiji, ita namiji, ba za ka ji daɗin zama da ita ba. Yauwa, in ba ta saukar da kanta ba, to aure da ita zai zama yana da wahala, za ka zama cikin baƙin ciki all the times. Allah sa mu dace. Ina da littafi guda bakwai: dokokin soyayya, yanda za ka gyara kurakuranka a soyayya, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka fahimci mace, yanda za ka samu kwarjini, yanda za ka tare mace, yanda za ka tsokani mace, yanda za ka dokokin soyayya, sirrin mallakar mace. Duk ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp, zan gaya maka kuɗin littafi.